Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan gida, ina mana barka da wannan lokaci da fatan alkhairi. To a ɗan uwanku, almajirinku kuma Suleiman ɗan Borno, ina muku fatan alkhairi, fatan an wuni lafiya. To a cikin hukunce-hukuncenmu na ramli, insha Allahu yau ma za mu taɓo ɓangaren aure kamar yadda muka kawo wancan. To wannan ma ga wata hanya daban, saboda a matsayinka na almajiri mai wannan bincike, to gaskiya bai kamata a ce ka tsaya da hukunci ɗaya ba. Akwai hukunce-hukunce da yawa. To ya kamata ne a ce aƙalla kana da hukunce-hukunce kaman guda biyar, wanda insha Allahu in dai ka yi su, to in Allah ya yarda za ka samu ɗaya zai ce, in ɗaya ya ce no, ya zama huɗu sun ce yes. Misali, in kana da hukunce-hukunce kaman biyar, to dole insha Allahu za ka yi nasara akan wannan abu. Amma idan hukuncinka ɗaya ne ko biyu, to gaskiya za ka na shiga ƙila wa ƙala. Don musamman ma a ce hukuncinka biyu ne, idan wannan ya ce eh, wannan ya ce a'a, ka ga an saka a ruɗani. To ya kamata idan za a yi hukunci a nemi ilimin, eh, a nemo shi inda yake. Ko biya ta kama ka biya ka yi, ka biya ka nema, zai yi maka amfani insha Allahu. To kar ku manta da yi mana subscribing insha Allahu, domin shi ne yake ba mu ƙwarin gwiwar sako muku wani sirri. Don gaskiya in dai ba a subscribing, to mu kanmu gaskiya ba lalle ba ne mu iya jure kawowa. Gaskiya kuma da liking da sharing. To mu shiga cikin hukuncin kai tsaye. To idan kana so ka duba, amma sai dai a yi afuwa, ɗaya zan bayar. Eh, hukunci ɗaya ne saboda bidiyon zai yi tsayi. To bayan ka haife ƙasarka, ƙasarka ta rantse ta kowace fuska, ka bi duk wani ƙa'idoji, sa'i ta zama sa'idiyar ƙasa. To insha Allahu kamar dai yadda muke koyarwa a dai sauran wajajen koyarwan, to za ka bi duka hanyoyin ka gane cewa eh, wannan ƙasar sa'idiya ce. To da farko sai ka zo gidan ɗaya, sai ka ɗauki tauraron sai ka haife shi da na gidan bakwai. Misali, za ka ɗau tauraron gidan ɗaya, ka ɗau na gidan bakwai ka ajiye su, sai ka zamar da su guda ɗaya. Ina fatan ana fahimta. Sai ka ajiye shi a gefe. Sai ka zo sai ka ɗauki na gidan 11 da na gidan 15, su ma sai ka haife sai ka ajiye a gefe. Sai ka haɗa su a guri ɗaya. Ina fatan kuna fahimta. In ka haife ɗaya da bakwai ka ajiye, sai ka haife 11 da 15, shi ma sai ka zo ya kaga ya zama biyu. To sai ka haɗa su a guri ɗaya. Wannan tauraron da ka samu sai ka zo ka haɗa shi da na gidan 14 kuma again. To idan ka haɗa shi da na gidan 14, kaga za ka tashi tauraro guda ɗaya. Insha Allahu in ka tashi tauraro guda ɗaya, wanda bai gane ba sai ya kira number insha Allahu 08109988689 ko kuma WhatsApp insha Allahu. To in ka haɗa shi da na gidan 14, ka gama hukunci, sai ka duba tauraron sa'idi ne ko nahisi ko muntajizi. Idan sa'idi ne, to insha Allahu akwai alkhairi. Idan kuma nahisi ne, to wannan auren insha Allahu sai a hankali. Idan kuma muntajizi ne, to yana nuna ƙila wa ƙala ne, zulwa jahaini ne, bai da tabbas. To idan ka gana sa'idi ne, sai ka duba kuma ka ga dakili ne ko kariji. To idan dakili ne, to lalle alkhairin ya tabbata alkhairi. Yawwa, ana buƙatar dakili. Ko da kariji ne, ba wai ba alkhairin ba ne, amma dai dakili ya fi ɗan ciki kenan. Insha Allahu. To a wannan shine hukuncinmu na yau, sai a rubuta saboda gudun mantuwa. Sai a yi mana subscribing, a yi mana liking insha Allahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa na wannan.